Warahmatullah. Alaramma ne na kuma sake dawowa ɗauke da wani babban sirri na wata rauhaniya da ake ce mata Zinatul Mihan. To ita wannan Zina rauhaniya ne wanda dama kusan su suke da azurfa da gwal da zinari. To lallai hanyar nan nata yana ba da manya-manyan kuɗaɗe sosai. Allah yana kawo kuɗi manya-manya a hannun waɗanda Allah ya taimaka da yin aikinta. To da farko idan mutum zai aiwatar da wannan aikin, mutum zai samu turare ko aibaran ko turaren sasarobiya, duk yana yi, ko aibaran ko sasarobiya. To idan mutum ya samu wannan turaren, sai mutum ya je ya samo ganyen bado. Idan ya samu ganyen bado, sai ya samu ganyen kainuwa, sai ya rage ruwan turaren, sai ya ɗan daka waɗannan ganyen bado da na kainuwa da shi turaren aibaran ɗin ko sasarobiya, sai ya zuba a ciki. Idan ya zuba a ciki, zai samu idon zakara, adadin haruffan sunan shi, adadin harafin sunan shi. To idan ya samu wannan idon zakara adadin harafin sunan shi, sai ya zuba a cikin kwalbar. Zai samu wuri guda takwas. Idan ya samu wuri guda takwas, kwalaba na farko mutum zai rubuta mata bismillah, ta biyu zai rubuta mata bismi, ta tsakiya zai rubuta mata Allahu, ta kusa da ta tsakiya mutum zai rubuta mata Ar-Rahman, ta kusa da ƙarshe mutum zai rubuta mata Ar-Rahim. Sai ya yi layoyi guda huɗu. Idan ya yi layoyin nan guda huɗu, sai ya ninke, sai ya haɗa layin nan da wannan wurin, sai ya manna a jikin kwalbar. To idan ya manna a jikin wannan kwalbar, sai ya ajiye, sai ya musu lazumin bismillah. Ita wannan mutum zai mata lazumin bismi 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 100, sai ya koma waccan ita ma sai ya mata lazumin Allahu Allahu 100, sai ya dawo ita ma wannan sai ya mata lazumin Ar-Rahman Ar-Rahman 100, sai ya koma sai ya ma ta ƙarshen lazumin Ar-Rahim Ar-Rahim 100. To shikenan, daga nan sai ya ajiye su. Idan ya zo zai yi aikin, sai ya ɗauki wannan kwalbar, ɗaya ya sa a kusurwar gabar, ɗaya kusurwar kudu, ɗaya arewa, ɗaya yamma, ko kuma kusurwa dai na ɗakunan shi. Shikenan, daga nan sai ya dinga yin lazumin Bismillahir rahmanir rahim 111. To tana zuwa ma ita wannan rauhaniya, in ta yi wa mutum sallama, farkon abin da take fara ajiye mishi, ba ta ajiye mishi abin da ita ma ya gaza miliyan 30. To daga nan za ta faɗa maka abubuwan da za ka dinga faɗa, sai ka dinga ganin ta. To shi wannan turaren guda biyu daga ciki na Ar-Rahman da Rahim ana ɗan ɗiga su a ruwan wanka ne bayan ka haɗu da ita. Shi kuma wanda da bismi da Allahu, shi kuma mutum ana shafawa. To lallai insha Allahu shi ma hanya ne na mallakar rauhaniya, kuma ita rauhaniya ce wacce take ba da manya-manyan kuɗaɗe. Insha Allahu Allah ya datar da mu baki ɗaya. Ga masu buƙatar ƙarin bayani kuna iya kiran mu a 08130010609. Ɗan ƙaramin almajirin ku ne Alaramma, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai. Kuma da Allah mu daure akan ayyukan da ya tafi tafiyar rauhani. Dukkanin takardun da muke sawa ba su da wani alaƙa da tsoratarwa ko razanarwa ko kuma wata matsala zuwa gaba. Sannan takardu ne wanda yake mujarrabai, kuma aikin rauhani ba a cewa a ba da mai sauƙi. Domin gaskiya mafi yawancinsu ayyuka ne wanda sai mutum ya daure yakan iya yin su. Allah ya datar da mu.